Assalamu alaikum. Wato mutane da yawa sun yi kira dan na dan ba da takaitaccen tarihin wato Lieutenant Colonel Muhammad Abu Ali, wanda aka fi sani da Colonel Abu Ali, a bayan bidiyon da na yi jiya akan kwanton bauna da aka yi wa sojojin Najeriya a wani yanki na Borno State, wato ɓangaren Dambuwa kenan, a bayan sun fito patrol daga Sambisa, a inda aka yi gumurzu aka kashe sojoji biyu da Civilian JTF biyu da kuma su 'yan ta'adda aka kashe da yawa, aka fatattake su a wannan. Duk da dai an yi gumurzu, ƙazamin gumurzu, a inda shi jagoran tafiyar patrol team ɗin, Brigadier General Uba, a inda wato ana tsaka da gumurzu ɗin, aka bayan an gama aka ba a gan shi ba, wanda ke daga baya through WhatsApp da wani abu ya nuna yana nan. Daga baya ya sai ga shi ya taho a ƙasa, ba wani abu da ake tunanin ko ana tsaka da gumurzun aka ɗauke shi, wato ya amfani da wasu dabaru na sojoji, a inda wato ya dawo da ƙafa bayan wani lokaci, bayan kusan awa 4 kenan ya dawo jiga jiga a ƙafa. To a ganin wannan bidiyon mutane suka yi ta kira dan ne wato ba da takaitaccen tarihin shi Abu Ali, Kanal Abu Ali, saboda shi ma a irin wannan kwanton ɓaunan aka kashe shi a Malam Fatori a 2016 aka kashe shi. To Abu Ali ko Muhammad Abu Ali an haife shi ne a 1979 a masarautar Basange da ke Kogi State a arewacin Najeriya. A Yarima ne, wato ɗan sarki ne, babansa sarki ne, sarkin Basange, yankin Basange na wannan area a Kogi State. Ya shiga makarantar sojoji na yara a inda a Jos kenan, a inda bayan ya gama ya tafi Defense Academy, inda ya fito da second lieutenant. Wato a tauraronsa ya fara tashi ne a lokacin da aka tura shi Borno State. A nan ne fara, wato inda aka fara ya fara yaƙi da 'yan Boko Haram. To shi wato masani ne ko kuma ƙwararre ne a ɓangaren tanka, yana ɓangaren armor tank kenan, wanda yake an yi ittifaqin inda ya hau armor tank to duk kuje kawai ku bi bayansa, saboda yakan ce ta bakinsa yakan ce in dai kuka bashi armor tank ya shiga ya, to ku bi bayansa, zai muku aikin 95%, ku kawai ku rage 5% ɗin, wato kaso 95 zai muku aiki. Saboda wannan shi yasa aka mai lakani da the BH Killer, wato makashin Boko Haram. Yana da sunaye daban-daban wanda aka lakana mashi saboda irin bajinta da ya yi a wajen yaƙi da Boko Haram a Borno State. Ana ce mai BH Killer, makashin Boko Haram, ana ce mashi giwan maza, ana ce mashi jarumin Sambisa, ana ce mashi sarkin yaƙi, the King of War. A wannan sunaye ne wanda ya samu saboda bajintansa da ƙwarewansa da ƙwazonsa a filin daga. Muhammad Abu Ali ko kuma Abu Ali, wanda yake a kwanton ɓauna aka yi mashi a 2016 a inda a Malam Fatori, bayan sun kama Malam Fatori. Wani abun al'ajabi akan wannan yaro, wato ya yi sanadiyan karɓe wurare daban-daban a hannun Boko Haram a Borno State. A lokacin da Boko Haram suka kama wurare daban-daban, wasu daga cikin wuraren da ya karɓo, wanda ya jagoranci karɓo, saboda shine kwamandan bataliya na tanka na 272 Battalion, Tank Battalion, 272 Tank Battalion, kuma ƙwararre ne a wato 72 tank, idan ya hau armor tank kenan, wanda yake wuraren da suka karɓo akwai Baga, shi ya jagoranci karɓo Baga, shi ya jagoranci karɓo Monguno, shi ya jagoranci karɓo Malam Fatori, shi ya jagoranci karɓo Bama. Ya yi taka rawa sosai kuwa. A ta dalilin haka ne Boko Haram suka riƙa neman sa ruwa a jallo don su gama da shi, saboda muddin ya hau wannan Eagle tank, ya hau wannan tankan na yaƙi, to sai yadda ta yiwu, saboda zai riƙa kabar da su ne, a suna zuwa na kabar da su, wanda yake yana gaya wa sojojinsa, wannan kalma ne da ke fitowa daga bakin su: "Give me the Eagle tank and I will do the 95% job, you do the 5% job." Wannan kalma ne quoting daga wurinsa direct, shi wato Kanal Abu Ali, wanda yake wuraren da ya karɓo kenan, wanda ke bayan an masu kwanton ɓauna, wanda ke abin da yake yawan kashe sojojin Najeriya a wannan filin daga na wannan yaƙi da 'yan Boko Haram da ISWAP, ana yawan masu kwanton ɓauna ko kuma a dasa musu bam a hanya su zo su taka su tarwatse. To shi ma haka, kamar yadda abin da ya faru wannan Juma'a ɗin kenan, wanda aka yi masu kwanton ɓauna, to shi ma haka aka yi kwanton ɓauna a Malam Fatori. An kira sa an ce ya zama ready, akwai an samu bayanan sirrin cewa a Boko Haram suna nan za su kawo attack a base ɗin da yake a nan Malam Fatori bayan sun gama kamawa. A inda kafin ya gama shiri, su gama shiri su fice.
Suka fara jin harbe-harbe a waje, wanda ke sun yunkuro za su fita, ya ce ma sojojinsa su bari, saboda shi he lead from the front, wato soja kenan, shi ne yake kan gaba a duk inda aka je. In yana kan tanka ne, shi a kan gaba, su bi shi a baya. In a ƙasa ne, shi yake gaba, ana bin sa a baya. To inda ya fito, dama an gama shiri, akwai sniper wanda daga nesa aka saita sa aka abin nan. To wanda ke wannan kwantan ɓaunan da aka yi masu kenan, wanda ke duk da dai akwai different account, wasu sun ce yana kan tafiya ne aka buɗe musu wuta, wasu kuma sun ce ya fito ne haka, wanda ke wasu sun ce za su fita, su ya ce aku bari ni in je in duba. Da wani abin bajinta ne, bayan ya rasu, wato an ba shi lambar yabo daban-daban, an ba shi lambar CON, Commander of the Order of Nigeria. Sannan an promoting din shi posthumously, wato bayan ka rasu an promoting din shi from lieutenant colonel to colonel. Ba a lokacin da suka kama Baga, Baga an yi kazamin fada, an kashe mutane a Baga. Bayan sun kama Baga, shi ya jagoranci kama Baga, a inda bayan an kama Baga aka fito da shi, aka daga shi, ana celebration din kama Baga, a inda aka riƙa cewa a bashi colonel, a bashi colonel. Duk da dai a lokacin sai aka bashi lieutenant colonel, amma bayan ya rasu aka bashi colonel. Buhari, Janar Buhari da kansa ya tweeting a Twitter ɗinsa, a inda yake yaba masa a lokacin da aka kama Baga, a inda ya ba da shawarwarin abin da za a yi wannan young soldier ɗin, wannan yaro mai bajinta haka a filin daga. To wannan abubuwa kenan a taƙaice akan shi Lieutenant Colonel Abu Ali, ko kuma Colonel Abu Ali, tunda an promoting shi zuwa Colonel bayan rasuwansa. Babansa gado ne wajen gallantry. Babansa ya ritaya a shi a Brigadier General, kuma ya babansa ya riƙe gwamna, ya yi gwamnan Bauchi State a zamanin da General Ibrahim Badamasi Babangida. Babansa ya gwamnan Bauchi State. Wato za a ce abu a jini kenan, a jininsu ne, tunda shi ma babansa ya taka rawa a Biafran War, a yaƙin Biafra, shi ma gashi ya taka rawa a yaƙin wato a Boko Haram, duk da dai Allah ya ɗauran sa kafin abin nan. To wanda ke ita gwamnatin Najeriya ta ɗauki alkawarin ɗaukan nauyin iyalinsa da sauransu saboda irin rawan da ya taka a wannan. Wanda ke na gaya muku, Boko Haram sun target ɗin shi a target list ɗinsu don su eliminate ɗinsu, saboda duk inda ya je sai ya musu illa. Wanda ke abin da ya faru kenan. Kuma wannan shine a takaitaccen tarihinsa. Ya mutu yana da 'ya'ya da kuma ubansa da rai ba. Ubansa shine Sarkin Basange a yanzu haka. Ya mutu a matsayin yarima ne na wannan masarauta ɗin. Wannan shine takaitaccen tarihin shi a Kanal Muhammad Abu Ali, wanda ke wannan wani abu ne wanda yake kamar wake up call, kuma mutane da suka kira a wannan takaitaccen tarihin zai zama wani wato lesson ga su sojoji da suke filin daga, wanda ke su taka rawa, su yi kwasi iya bakin ƙoƙarin su. Akwai sojoji wanda ke ana tunawa da su kamar yadda aka tuna da shi wannan yanzu, wanda ke sun yi rawan gani a yaƙi da aka yi na baya. Akwai irin su General T.Y. Danjuma, wanda ya jagoranci mutane saboda illa da za a yi wa arewacin Najeriya, ya jagoranci sojoji aka je aka wato aka counter coup na 1966. Akwai irin su shi General Abacha, wanda ke na cikin wannan tawaga. Akwai irin su General IBB, yana cikin wannan tawaga. Akwai su Buhari, akwai su Ibrahim Taiwo, akwai su Joe Garba, akwai su Bukar Sukar Dimka, duk suna cikin wannan jagora. Ba da bai haka, a filin a wajen yaƙin su Biafra da sauran, akwai irin su Brigadier Adekunle da Black Scorpion, wanda yake ya taka rawa su. Akwai irin su General Mamman Shuwa, sun taka rawa. Akwai irin su General Washishi, akwai irin su General Maimalari, Zakariya Maimalari, wanda aka yi naming ɗin ita barikin sojojin da ke Borno wanda suke yaƙi da 'yan Boko Haram. To akwai da yawa sojoji wanda suka taka rawa a gwagwarmaya kwato ga Najeriya 'yanci da yaƙi da ake yi da aka abin nan. Wannan ya zama kamar wani wato tribute ne to shi a Kanal Muhammad Ali bayan rasuwansa. Allah ya ji kansa, kuma Allah ya ba wa sojojin Najeriya ƙwazon murƙushe waɗannan 'yan ta'adda da suka addabi Najeriya. Masha Allah.